Ba. Falaisa li afwihi asbab. Sannan kuma afuwar Ubangiji da yake bayi ba ta da dalilai. Ya zamanto a ce a sai an kaza, sai an kaza, sai an kaza, sai ka bi ta kan wani. Amma yanzu ka ɗan saba wa wani, to sai ka bi ta kan wani, ta kan wani, ta kan wani, kana neman yafiya, kana neman afuwa, kana kamun kafa. Ko a haka ma ba a yafe maka da wani abu ya ƙara haɗa, sai ya riƙa tuna maka da wancan abu nan fa daman fa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ko kuma an je za a yi maka afuwa, sai an minge maka lissafi, ai kayi kaza, ai kayi kaza, ai kayi kaza. Da sai ke cewa ya nafsu, ya ke zuciyata, kaifa taraktiza, ya aka yi kika bar ƙofar Ubangiji wanda in roƙo ne jira yake a roƙa ya bayar, wancan ko jira yake a roƙa ya hana kuma ya ma yi ƙorafi. Ya aka yi kika bar ƙofar Ubangiji wanda ba tare da dalili ba ma yake yin afuwa, wala zintiza, kika tafi ƙofar wancan bawa wanda shi kuma in ma ka je yana hana ka ka samu abin da yana hana ka ma ka sadu da shi. Idan kuma baka je ba, nan kuma a misali wani abu ne ko na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه السميم ومن والاهم بإحسان إلى يوم العظيم. وبعد, masu kallonmu da sauraronmu, ina yi wa kowa da kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau a 8 ga wata na wannan wata mai albarka na Ramadana, hijira ta 1446. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu mai taken a cututtukan zuciya da magungunansu. In Allah yadda a yau, duk da dai muna hanya kafin shiga cikin mawad ɗin wanda suke za su zamanto mataki hawa-hawa. Insha Allah a yau za mu gintse darussan da muka yi kusan guda bakwai a cikin ma'anonin abin da ake nufi da sufanci da kuma sharaɗansa da usul nasa, wanda muka gani a cikin littafin a Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, Usulut Tariq allati man dayya haramahu Allahu ila al-usul. Usulut Tariq allati man dayya'aha haramahu Allahu ila al-usul. To insha Allah yau za mu gintse wa'innan abubuwan gabaki ɗaya a cikin wannan ƙasida ta Maulana a Sheikh Tahiru Fairamma radiyallahu anhu, Allah ya ba mu albarkacinsa, wacce yi ta akan hanyar da za ta kora mutum zuwa halara ta Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal, wacce zai zamanto shugulinka gabaki ɗaya ya koma ne ga Allah. Babu wani abu da zai tayar maka da hankali ko da zai zo ya dame ka, matuƙar ka lura da ita wannan ƙasida mai albarka, wanda an ce sababin yin ta ya tafi ne wajen wani sarki na lokacinsa. To sai zamanto aka tare shi, aka hana shi ya shiga wajen wannan sarki. To sai ga ƙofofi can na Rabbil Izzati wal Jalal, waje in ka je ka ƙwanƙwasa za a buɗe maka kuma za ka samu abin da kake so. Daman shi Ubangiji jira yake ma, qul ud'uni astajib lakum, ka roƙe shi ya baka. To shine ya dawo yana wannan dai, yana tuba, yana kuma nadama akan abubuwan da ya aikata. To shine ya na barin ƙofar Allah ya tafi ƙofar bawa. To shine har ya zamanto ya samar da wa'innan baituka. Yana cewa: a tarakta baban la yuhaddu masafatan wa ataita baban saddahu al-bawwab. A tarakta, ka bar baban wata ƙofa da la yuhaddu, ba a tare ta, masafatan, daidai da ɗani ɗaya, daidai da ɗani guda ɗaya. Shine la yuhaddu, ba a tare ta, ba a tare ta masafatan, daidai da ɗani ɗaya. Wa ataita, ka je wa baban wata ƙofa da albawwabu, mai gadin ƙofar, saddahu, ya rufe ƙofa. Shine ka bi ƙofar Ubangiji da allati la yuhaddu, ba a tare ta, masafatan, daidai da ɗani guda ɗaya. Wa ataita, ka je wa baban wata ƙofa da albawwabu, haka za a fassara.
Mai gadin ƙofan saddahu ya tare wannan ƙofar. Babin ya ƙulu, ita waccan ƙofar nan ta sarki ko ta wani mahaluki, ya ƙulu, in ka je ƙofar nan ana cewa la talij, kada ka ƙwanƙwasa, wata wali, sai kuma sai da kai ka juya baya. In an ce ka ƙwanƙwasa, me ake nufi? Ba za a buɗe maka ka shiga ba. Saboda haka abin da ake so da kai ma ka koma baya. Saboda lemun bukuli, saboda rowa, wa kallin, da kuma nauyi, dan hadal bayu da ya ɗauki wannan ƙofa. Sai ke cewa babin wata rakta kadar baban wata ƙofa ta shi Ubangiji kenan, wacce falfaqiru, idan talaka, idza ata, idan ya zo wannan ƙofar, falahu bihi tabjil, to za a girmama wannan talakan, wattarhabu, a yi masa ruƙe masa kuma lale marhaba. Ita ce ƙofar Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal. Shine kamar yanda ya gangara, kamar yadda muka kawo a cikin ayi, Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal yana cewa qul ud'uni astajib lakum, ko wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ko jira ake ka roƙa, Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal ya amsa maka. Shine baban wa tarakta baban, kawar ƙofa, fal faqiru, idan talaka, idza ata, idan ya zo wannan ƙofar, falahu bihi tabjil wat tarhab, za a yi mai lale, at-tabjil za a girmama shi, shine at-tabjil, wat tarhabu za kuma a yi mai lale marhaba. Shine kamar da ake cewa ahlan wa sahlan, ko shine tarhab, lale marhaba. Babin yunadi sa'ilina, ƙofa ce ta Ubangiji ya ce yunadi ake kira as-sa'ilina, masu roka, shine aina sa'ili, shine ko da yaushe ko Ubangiji so ma yake a roke shi. Kamar inda ya gangara wani mai waƙa yana cewa a cikin baitukansa, ɗaya daga cikin bayin Allah, Ubangiji idan ka bar roƙonsa zai fushi da kai. Wa ibn Adama shine sa'alahu yaqdi, shi ko ɗan adam lokacin da kake roƙonsa shi kuma sai ya fushi da kai. To shi yake cewa babu yunadi sa'ilina, ƙofa ce wacce ake kiran as-sa'ilina, masu roƙo. Fa innahu in lam yusal fa alaihim attabu, to idan ma ba su roƙa ba, fa alaihim attabu, sai Ubangiji ya fushi da su. Ƙofar Ubangiji ko da yaushe in ka roƙa ya baka, in baka roƙa ba kuma sai ya fushi da kai. Rabbil izzati wal jalal. Amma kowa kuke da mutum ya zamanto kullum zaka ce da shi kaza ba ni, kullum zaka ce da shi kaza ba ni, kullum zaka ce da shi ba ni, to akwai wani ranar da idan ka roƙe shi ba zai bayar ba. Akwai ranar da in ka roƙe shi sai ya fushi da kai. Akwai ranar da in ka roƙe shi sai ya je ya faɗa. Akwai ranar da in ka roƙe shi ko kallon ka ba zai ba shi. Amma kuma Ubangiji jira ma yake ma ka roƙe shi ma ya baka. Sai ya ce unwanu, adireshi, unyanu, adireshi na ƙofar Ubangiji shine sal ma tasha, duk abun da kake so ka roƙa, falakal muna, an baka naka. Shine unwani, adireshi, signboard, shine signboard ko symbol ko shine symbol na ƙofar na gane ƙofar Ubangiji shine sal ma tasha, duk abin da kake so ka roƙa, falakal muna, komai da komai a misali naka ne, an baka. Sai ce falakal muna wad'u bima qad shi'tum sayujabu. Wad'u, ku roƙa, bima qad shi'tum, daga dukkan abin da kuke so, shine wad'u, ku roƙa, bima qad shi'tum, daga dukkan abin da kuke so, sayujabu, Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal zai amsa wannan roƙon naku. Wa in ijtarahatum ayyuma zambin, wa in ijtarahatum, idan kuka aikata, ayyuma zambin, kowanne irin zunubi ne, kowanne irin laifi ne, fa in tubtum, idan kuka tuba, fa laysa bi afwihi tartabu, to ba fa akan gafarar da ya yi muku ba ne kuka tuba. Saboda idan ka zauna ka ce Allah na gode maka bisa wata ni'ima da kai mun, to ai wannan godiyar ma da kai wa Ubangiji ya kamata ita ma ka gode a kanta. To shine abin da nan yake cewa fa in ijtaratum, idan kuka aikata ayyuma zambin, wani irin laifi, to fa laysa bi afwihi tartabu, ba akan fa afuwar da ya yi muku ba ne kuke neman gafara.
Ai ita ma karan kanta afuwar ya kamata a ce ku zauna a karan kanta.
Tun wanda Ubangiji ya muku ya kamata a ce a karan kansa shi ma ku zauna ku nemi tuba da kuma gafara ta Ubangiji. Sai ce yu'ti bi ghairi du'a. Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal yana bawa bayinsa ne bi ghairi du'a, ba tare da sun roƙe shi.
Ubangiji zai baka hakan nan ba tare da ka roƙe shi. Kama ya afu bila taubin, kamar yadda Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal ila yin afuwa ba tare da bila taubin, ba tare da ka nemi gafararsa ba. Ubangiji haka min zai baka ba tare da ka roƙe sa ba. Ubangiji kuma hakan nan zai baka, zai gafarta maka ba tare da ka nemi gafararsa ba. Falaisa li afwihi asbab. Sannan kuma afuwar Ubangiji da yake bayi ba ta da dalilai. Ya zamanto a ce a sai an kaza, sai an kaza, sai an kaza, sai ka bi ta kan wani. Amma yanzu ka ɗan saɓa wa wani, to sai ka bi ta kan wani, ta kan wani, ta kan wani, kana neman yafiya, kana neman afuwa, kana kamun ƙafa. Ko a haka ma ba a yafe maka da wani abu ya ƙara haɗa sai ya riƙa tuna maka da wancan abu nan fa daman fa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ko kuma an je za a yi maka afuwa sai an minge maka lissafi, ai kayi kaza, ai kayi kaza, ai kayi kaza. Da sai ke cewa ya nafsu, ya ke zuciyata, kaifa taraktiza, ya aka yi kika bar ƙofar Ubangiji wanda in roƙo ne jira yake a roƙa ya bayar, wancan ko jira yake a roƙa ya hana kuma ya ma yi ƙorafi. Ya aka yi kika bar ƙofar Ubangiji wanda ba tare da dalili ba ma yake yin afuwa, wala zintiza kika tafi ƙofar wancan bawa wanda shi kuma in ma ka je yana hana ka ka samu abin da yana hana ka ma ka sadu da shi. Idan kuma baka je ba, nan kuma misali wani abu ne ko na ƙullaci, ta da dama an ce shi ma malaman lokacinsa saboda ko ya shagaltu da iya abin da Ubangiji ya ɗora masa na sani da sauransu da wane ne, to shi ma aka ce haka malaman lokacinsa suka je suka ƙuƙƙulla masa abin da suka ƙuƙƙulla masa a wajen shi wannan basarake. Sai ke cewa ya aka kika bar ƙofar Allah kika tafi ƙofar wani sarki, kuma gashi nan sarkin ya hana ma ki sadu da shi, ballantana ma in wani abin ne ma ki gaya masa. Shi ko Ubangiji gashi nan ko da yaushe jira yake a gaya masa. Ya dalatu, ya ce ya ke wannan ɓatatta, yake gaya wa zuciyarsa, ya ke wannan ɓatatta wacce hake kasa gane ki yi abin da ya fi cancanta shine ki zauna ki roƙi Ubangiji wanda shi jira yake a roƙe shi. Kika tafi wajen bawan da gashi nan biki sadu da shi ba kuma ya tozarta ki. Ya ce ya ke wannan ɓatatta, fal amru, lallai lallai al'amarinki ujabu, abun mamaki da ya zamanto kin kasa gane ga wanda ya kamata a shagaltu da shi shine Rabbil Izzati wal Jalal. Ya ce ya Rabb, ya Ubangiji, tubtu minal ibaki, na tuba daga wannan bijirewar da na yi maka. Wa man yadik babal karim, duk wanda yake ƙwanƙwasa ƙofa ta Ubangiji alkarim, mai girma, mai baiwa, mai kyauta, mai baye-baye. An ce a cikin mutane ma in kana so ka gane waye karimu, shine wanda idan ya aiki mutum aka yi canji ko na girman canjin baya ansa canjin, to shine karimu. Eh, rabe yanzu Allah ya kyauta, Allah ya bamu dace malam. Naira 20 tero boss an ce na 20 ɗin nan. To karimu shi a cikin mutane ma shi ne wanda komai girman canji ya aike ka da naira miliyan 1 aka siyo abun naira 100,000 ba zai tambaye ka. In ya tambaye ka ko in ma ka ce da su ka zai canji, to duka harkokin gaban ka. Eh, wannan shi ne wannan karimu. Eh, babal karimu tufattai wa man yaduk babal karim, duk wanda yake ƙwanƙwasa ƙofa ta Ubangiji alkarim, to tufattahil abwab, za a buɗe mai wannan ƙofofi. To Allah dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ka buɗe mana ƙofofin alkhairanka waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, na sama da na ƙasa, na kudu da na arewa, na gabas da na yamma. Allah ka buɗe mana wannan ƙofofi na alkhairi. Sannan a munasaba na
wa man yaduk babal karim tufattahil abwab, wallahi duk wanda ya lazimta bayan sallar asuba,
bayan an idar da sallar asuba, to kada ka yi kowa magana, ka zauna a bigiran da kai sallah, ka karanta surat Yasin. Amma yanda ake karanta ta, du'a za ka karanta Fatihatul Kitabi, suratul Fatihatul Kitabi, alhamdulillah rabbil alamin, ya zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Haka za ka ƙare surat Yasin dai. Yasin al-Qur'an al-Hakim a warshi kenan ko, sai karanta Fatiha. Innaka laminal mursalin, ka karanta Fatiha. Ala siratal mustaqim, ka karanta Fatiha. Haka dai haka gama. In ka gama wannan a haka, ka kai ƙarshen surat Yasin, sai kuma ka ɗauki carbinka ko hannunka ko kawuntanka, sai ka karanta Fatiha ɗin ƙafa 53. To wallahi in dai mutum ya lazimta Malam, babul karimi, Allah zai buɗe maka ƙofofin alkhairansa, wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka shirye su zo ko baka shirye su zo ba. Wannan malam, wa man yudiki babal karimi tufattahil abwab. Allah ya hore mana, Allah ya hore mana dan alfarmar shugaban sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure, Allah ya yabe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kashifal gummat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.